A'udhu billahi samil alim minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Yan uwana masu kallon wannan tasha mai tarin albarka, watan Sunna TV, leƙa gidan kowa. A wannan wata mai tarin albarka, wata mai na ibada, wata wanda ake gafartawa bayi laifuffukansu, wata wanda ake ninkan lada ninkin ba ninki, wata wanda duk mumini na gaske yana so ya riski wannan wata na Ramadan, kuma idan zai fita yana bakin ciki da fitan wannan wata. Allah subhanahu wata'ala, muna roƙonka ka karɓi ayyukanmu, abubuwan da muka yi na alkhairi, Allah subhanahu wata'ala ka sa mana a mizanin hasanati. Allah Ubangiji ka fi mu yabawa. Allah subhanahu wata'ala, muna roƙon ka rufa mana asiri duniya da lahira. Allah subhanahu wata'ala ka sa ayyukan da muke yi a wannan wata na Ramadana ya zama mana hasken rayuwa duniya da lahira. Yau idan mai kowa mai komai ya yarda, za mu yi dubi ne a cikin nasihun da muka saba na minti biyar biyar a cikin wannan wata mai tarin albarka. Za mu yi dubi ne game da yadda mai gida ya kamata ya ja hankalinsa, ya tattara hankalinsa a gida wajen zama tare da iyalinsa yana cin abinci. Misali, muna samun direbobi masu tafiya da nisa, akwai wanda ake samu ba sa samun hutu sai a watan Ramadana. Wa'annan su ne bayin Allah masu wayo, masu dabara, ba za su taɓa ɗaukan hutu ba don suna so su ribaci wannan watan. Su ma za su ɗauki hutun nan a watan Ramadana domin su samu tsuntsuwa su yi ibadunsu. To a wani lokacin idan aka samu, sai a samu magidanci a wayannan sauran watannin karkab iyalansa ba sa ganin sa. Idan ya dawo sai ka je ya ce baya son surutun yara, ya shiga ɗaki ya kulla kansa. Irin wannan yanayi, ‘ya'ya suna nisanta da iyayensu maza. Wani lokacin sai ka samu an haifi yara ƙanana ma ba su san mahaifinsu ba. To ina gani a wannan wata na Ramadana ya kamata uba ya zamanto wanda yake kusantan iyalinsa, ‘ya'yansa da ba saba da shi ba, ko da minti 10 ne, 15, 20, 30, ya samu da shi da ‘ya'yansa. Ba komai ba, ya musu nasiha, ya riƙa musu nasiha, yana gaya musu yadda za su zama mutanen kirki a rayuwa. Ya gaya musu, yana nuna musu cewa fitan da yake yana nuna zuwa nema musu abin da za su ci ne, ba yawo yake ba ko wani abu. Ya kwadaitar da su, ya koya musu riƙe kansu, mutuncin kansu, kimar kansu, darajar kansu. Yana gaya musu su tabbatar da cewa ko baya nan ko ba shi da rai, wata rana mahaifinmu ya gaya mana kaza. A irin wannan a lokacin buɗe baki yana da daɗi, yana da dacewa a zo a zauna da shi da matansa, in mai mata biyu ne, uku ko huɗu, ko kuma yana da mata ɗaya ne da 'ya'yansa, ya zo ya zauna. Idan akwai ƙannansa a gida, idan akwai 'yan uwansa a gida, a zo a zauna. Wani lokacin za a samu a cikin gidan akwai wa, ƙani, ana zaune a gidan, sa'annan akwai matansu da 'ya'yansu. Za a iya samun wuri gagarumi a shimfiɗa tabarmi manya-manya a zauna. Idan kunu za a sha, idan zoɓo za a sha, idan wani amma za a sha, a zauna a sha, a ci tare, ana raha, ana addu'o'i, ana gaya wa Allah. Wannan yana ƙara shauƙin ƙauna, yana ƙara danƙon soyayya, yana ƙara sa mutunta juna, kimanta juna, darajar juna. Wannan zai taimaka wa mutane na yau da kullum na fahimtar rayuwa, na sani cewa yau ɗin nan yau mu ne, gobe ba mu ba ne. A wannan irin zaman za a ga ana jefa nasiha ɗaya ko biyu, a jefa nasiha ɗaya ko biyu. Wa'annan nasihohi da ake ɗan jajjefawa zai taimaka wa 'ya'yansa ƙanana su ji suna son mahaifinsu. Wannan za su zai sa musu ƙauna. Sa'an nan su ji da ka tuna na lokacin baba, lokacin da muka yi zama kaza, baba ya ce mana kaza, ya ce mana kaza, ya ce mana kaza. Wannan kuma zai sa matan su ma su ɗauki wannan tarbiyyan. Wansu da wata rana ko baya nan, za su iya zama bayan Ramadana su ma su zauna suna ci tare. Wannan zai sa 'yan uwansu, watan 'ya'yan da ba mata ɗaya ta haifa ba, wanda dukkan ne suka haifa, su ma su gani cewa ai baba da haka yi mana. Wani ba zai kyaru wannan ba, wani ba zai kora wannan ba. Amma idan muka sa irin wannan tarbiyya da wannan ta ɗebi abinci ta kai ɗakin ta ita da yaranta, wannan ta ɗebi abinci ita ma ta kai ɗakin ta ɗaya da yaranta, wannan tana ganin wani barkate haka tana ma wannan kallon barkate, wannan ma tana ma wannan kallon barkate, to tabbas akwai matsala. Ba ka yi kamata a yi ba. Abin da ya kamata a yi shine a zo a taru, a san mutuncin mutum, darajar mutum da kimar mutum, kamar yadda muke faɗa kullum. Allah subhanahu wataala shi ya karrama ɗan adam. Sa'annan wannan aure da muke da zamantakewa abin tambaya ne wanda Allah subhanahu wataala zai tsaye da mu ya tambaye mu game da amanan juna da wannan zamantakewa da ake a rayuwa. Mu ɗauki personal issues, watan al'amari namu na rayuwa wanda ba shi ne ba, mu daina kawo shi cikin gida muna haɗa da abin da zai zo ya zama mana tashin hankali. Wannan idan mun bi wannan tsari, cikin ikon Allah da rahamarsa da ƙudurarsa, za mu samu nutsuwa, za mu samu ci gaba. Allah subhanahu wataala ya ƙara mana asiri duniya da lahira. Allah ya karɓi ibadunmu, ya iyar mana abin da ba za mu iya ba. Da wannan nake cewa fasubhanaka Allahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk.
Tashar Sunna TV, tashar Sunna TV, tashar Sunna TV.